Kalma ta ƙarshe da nake so na mana tsokaci a kai shine abubuwa da suke ta faruwa a cikin ƙasar nan. Duk lokacin da wata matsala ta taso wacce take tinkaran al'umma baki ɗaya, to mutane sukan kasu kashi biyu ko kashi uku. Akwai masu hankali wadda su yadda suke kallon abin ya sha bamban da yadda sauran jama'a suke kallon abu. Akwai waɗanda suke kallon abun da tunaninsu ba da waƙi'in rayuwa ba. Su yadda tunaninsu ya ba su haka suke kallon abu, ba suna kallon abin ne a yadda abin yake ba. Akwai na uku, su ne wawayen cikin al'umma, wadda su kuma ribar su ma abin ya ruru ya hauhawa. Waɗannan fitintinu da rigingimu da suke faruwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙasa tamu, akwai buƙatar duk wani mai hankali ya natsu. Akwai buƙatar duk wani mai hankali ya natsu. Ka kalli al'amarin da idon basira. Kar ka kalle shi da abin da kake so ko abin da baka so. Wata fitina ce wadda idan ba gudumawa Allah ya kawo mana ba, to za ta zama wata annoba wadda kuma al'umma za ta ji wata irin rayuwa da bata taɓa ji a sanadiyarta ba. Allah ya tsare. Ina kira zuwa ga 'yan uwana, wannan fitinan abu na farko mu sa kanmu da al'ummarmu a cikin addu'a. Waɗanda suke da hannu cikin faruwar irin waɗannan al'amura, Allah ya mai da kaidinsu kansu. Ko kuma ku kame hannunku. Kar wani ya ce zai shiga cikin wannan fitina, domin fitina ce da za ta iya shan kanka ta sha kan wanda ya gabace ka. Kar ku yadda wasu su yi amfani da ku akan tada fitina cikin al'ummar. Kar ku yadda wasu su yi amfani da ku wajen tada fitina a cikin al'ummar. Ba wani alkhairi, ba wani alkhairi a cikin zanga-zanga. Ba wani alkhairi a cikin hidimar zanga-zanga. Mafi muni shine ku kiyayi sojojin gona su fake da zanga-zangar ku su ga bayan ku. Wannan shine abin da yake faru. Ku guji sojojin gona su fake da zanga-zangar ku su farwa iyayenku da sarakunanku da malamanku. Domin su wawaye abin da suke kallon abin kawai wani abu ne na taratsi. Muna kira ga al'umma duka duka, kar wani musulmi ya shiga cikin wannan hidima. Fitina ce, fitina ce, fitina ce, fitina ce da a cikin awa 3 za ta iya tafiyar da dukiyarku duka, kuma yana daga cikin manufarsu. Wannan abin ku ji shi da kyau, ku nisanci wannan fitinan, ku kama hannun mai yinta, kar ku ba da fiska ma wani Ya ce zai muku zanga-zanga. Kar ku ba da fiska, kar ku ba da haɗin kai, kar a yi amfani da ku a tayar da rigima a garinku. Kar ku ba da haɗin kai a tayar da fitina a garuruwanku. Kar ku yadda, kar ku yadda, kar ku yadda a yi amfani da wawayenku a tayar da zaune tsaye a cikin garuruwanmu. Mai hankali shi zai iya fahimta. Ba wani al'amari ne da yake ɗauke da alkhairi ba, asali ma wani abu ne da yake ɗauke da sharri a kanka, a kaina. In kuma kuka shiga cikin waɗannan fitintunu, ba wadda ba zai yi ɗan da na sani ba. Abin da ya ga dama shi zai yi. Saboda haka waɗannan abubuwa makirce-makirce ne baƙaƙe munana a cikinsa, makirce-makirce ne munana a cikinsa. Kuma abin da ake so a fara a nan, abin da ake so nan ma a fara shi. Kuma wannan abun ba zai yiwu ba insha Allah. Insha Allah. Ba zai yiwu ba insha Allah. Amma dole sai mun yadda mu masu hankali. Sai mun yadda mu masu hankali ne. Muna iya gane mai son mu, muna iya gane wadda baya son mu. Muna iya gane mai son mu, muna iya gane wadda baya son mu. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa